Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so zan ɗan yi tsokaci game da bidiyon wannan sarki na Saudiya, ɗan sarki na Saudiya da ya shekara wajen 30 yana bacci. So ina ji kusan shekarunsa 36 kenan, kamar yadda nake gani ana yadawa. Daga jiya ne ko shekaran jiya ya cika, ko an mashi ko birthday ne ake cewa ko menene. So akwai darasi sosai a cikin wannan al'amari. Ina jin shekaru kusan 2 ko 3 baya nake ganin kadiyarsa ake tattauna ta. Ya yi shekaru da yawa yana kwance, tun dai daga wani rashin lafiya ko accident ne aka ce ya yi, to sai ya samu wannan matsala, sai ya zama na cewa ya kwanta rashin lafiyan da sai dai ya yi bacci na tsawon wannan shekaru. So idan muka dubi shekaru wajen 30 da wani abu da yana bacci, to wani aya ne da yake so ya nuna mana. Idan muka ɗauki ayoyi guda biyu na cikin Kur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganan wato matsalar bacci, da Allah subhanahu wa ta'ala yake kwatanta al'amura da yawa da yake nuna alamun za a tashi mamaci bayan ya mutu. Akwai hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa annawmu akhul maut, ita bacci kanin mutuwa ne. Kuma ga aya cikin Qur'an da Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, sai ce wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce shi yake ɗaukar rayukan mutane a sadda suka kwanta bacci. Wanda kwanan shi ya kare a sadda ya kwanta bacci, to Allah ya ce sai mu riƙe ran, sai mu turo wa'inda kwanan su bai kare ba zuwa lokaci na musamman da muka aje. Idan kwanan su ya kare sai mu karɓi ransu. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala da ya aje game da halittar ɗan adam. Ga duk wanda yake ganin cewa idan ya mutu ba za a tayar da shi ba, to bacci ya isa ya zama dalili na cewa in an mutu za a tashi. Domin daga lokacin da ka kwanta bacci, a awannin da kai kana baccin nan baka sanin me ke faruwa sai bayan ka tashi. To lokacin da kake tashi lokacin kake sanin me ke faruwa. So wannan kaga ya nuna maka cewa bambancin bacci da mutuwa shine, shi mai mutuwa da numfashinsa da dukkan ruhinsa yakan tafi, mai bacci shi kuma ruhinsa yana tafiya amma numfashinsa yakan yi saura. Da haka idan kwanan ran ta kare, to sai Allah, dama ran tana hannun Allah, sai a dakatar da numfashin. So wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Dama Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Za mu ci gaba da nuna musu ayoyinmu a sarari da kuma kawunansu har sai sun gane cewa Allah shine gaskiya, sai sun yarda da Allah subhanahu wataala shine wanda yake mai gaskiya. To ku duba wannan bawa Allah, baccin shekara wajen 30 da ‘yan kai yayi, bacci yake kuma har yanzu bai farka ba, kuma ana ta bashi kula har zuwa lokacin da Allah zai zartar da al'amuransa. Mu kalli kissan kuma Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi sai da suka yi baccin shekara 300 da ‘yan kai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Lalle mutane ne wanda sun yi imani da ubangijinsu, Allah ya ƙara musu shiriya kan shiriya. Yayin da suka gudo ma wani sarki lokacin da yake ƙoƙarin ruguza imaninsu da rayuwarsu, suka gudo masa don su tsirar da rayuwarsu da imaninsu. To sai da suka zo suka shiga kogo, muna da labarin Suratul Kahfi da Allah ya saukar da ita, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kan labarin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suka ce qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Yayin da suka yi baccin shekara 300 da yan kai, amma da suka tashi sai suke tunanin kwana nawa suka yi. Sai suka fara tunanin a daga jiya ne muka zo, ko kuma a'a ɗazu muka zo nan muka kuma yi bacci, ɗazu muka tashi daga ɗazu, daga safe ne kamar zuwa yamma. To idan muka duba, ashe wannan baccin da suka yi ba su san adadin kwanukan da suka yi ba, shekarun da suka yi ba. Misali idan ka kwanta bacci daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba, so za ka ga daga wannan adadin lokacin baka sanin ko me ke faruwa a duniya. Ka riga ka yi ban kwana da duniya, sai lokacin da ka tashi kake iya gane wato me ke faruwa. Shi yasa Allah ya ce waja'alna nawmakum subata. Allah ya ce mun sanya baccin ku sai ya zama hutu gare ku. Saboda haka wannan baccin ai aya ce, kamar yadda Allah ya nuna aya game da saukar da ruwan sama.
A sadda ya saukar da ita ya raya ƙasa ta fara motsi, take fitar da tsirrai, kamar yadda Allah ya ce wa taral arda hamidatan fa iza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Da Allah ya ce Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fa yabsutuhu fis sama'i kayfa yasha yaj'aluhu kisafan fataral wadaqa yakhruju min khilali. Allah ya ce fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, sai Allah ya ce min qablihi lamublisin. Allah ya ce fanzur ila athar rahmatillahi kaifa yuhyi al-arda ba'da mautiha inna dhalika, sai ce la muhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ka duba wannan aya ta cikin wato ainihin cikin suratul Rum, ya tabbatar da cewa wato daga cikin alamar raya matattu bayan sun mutu to akwai wato ainihin aya yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne wajen wato ainihin raya matattu bayan sun mutu, kamar yadda yake raya ƙasa bayan ta mutu.
Haka wannan
Shi yasa ya ce inna zalika la muhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai hakan yasa dalili da yasa kenan muke iya raya matattu, muke raya matattu bayan sun mutu, kuma shi Allah game da komai mai iko ne. To shi yasa za mu ga sai sa Allah ya ce wa ma sayastawil ahya'u, sai ce walal amwat. Allah ya ce da wanda yake raye da wanda yake mace, Allah ya ce ba ɗaya suke ba. To idan muka duba bambancin za ka ga kaɗan ne. To saboda haka wannan mutumi da Allah ya aje aya a kansa a wannan lokaci babban aya ce, don kusan kwatankwacin irin rayuwar mutanen Ashabul Kahfi ne, shekara 30 da wani abu ana bacci. To ka san in ba aya da Allah yake nufi ya nuna mana game da tsarinsa ba, to babu wani abu a cikin wannan. Kuma misali na gaba da za ku gane su ne can suna kimanta rai, inda a Najeriya ne ai da sallama ka za ya tuna an kai ka makabarta an binne ka, ko kuma ma a ƙara saka. To kaga a nan su da yake gidan arziki ne, gidan gata ne, sannan kuma uwa uba suna kimanta rai, ba kamar irin ƙasanmu nan da muke rayuwa kawai ta kara zube, da yadda mutum bai da kima, bai da ko wata daraja da za a yi wato ainihin kimanta ransa ba, bari a ce kuma an wato ainihin ɗauki dogon lokaci irin wannan ana baka kula, kuma a ce baka mutu ba, kuma baka rayu a duniya ba, ba kuma ka koma ga lahira ga Allah ba. Aya ce Allah yake so ya aje mana. Sannan ku kalli irin misalin da Allah subhanahu wataala ya sake bayarwa game da wasu suna cewa Uzairu ne, da Allah ya ba da misali cikin suratul Baqara da yake cewa aukan ladhi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'atha. Ya zo wucewa sai ya tadda alƙarya ce Allah ya kashe mutanen garin, ya ɗauki rayukansu, sai yake tunanin yanzu waye zai iya raya wa'annan mutanen bayan sun mutu. Daga nan sai Allah ya aje aya a kansa sai ya kashe shi. Fa amata wallahu, sai Allah ya kashe shi mi'ata amin, tsawon shekara 100. Thumma ba'asa, sai Allah ya tashe shi. Da Allah ya tashe shi shikenan bayan shekara 100 sai aka ce qala kam labith, da aka ce kwana nawa kai, sai ce a tunanin shi kamar da zai zo wajen nan ko kuma jiya. To a taƙaice kaga a nan wajen ya yi shekara 100 a mace bai sani ba. A gaban shi Allah subhanahu wata'ala ya tada jakinsa ta tashi ta fara numfashi. To wannan duka yana daga cikin misalan da Allah subhanahu wata'ala ya kawo cikin Qur'ani domin ya tabbatar mana innahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah game da komai shi mai iko ne, kuma yana zartar da abin da yake nufi. Idan muka duba mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za mu ga yadda Allah ya raya su bayan su masu mutu, sai ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum, sai ce la'allakum tashkurun. Mun tashe ku bayan, Allah ya ce bayan mun kashe ku bayan kun mutu, mun yi haka sai dan ku gode mana ne. Kaga dan ya nuna aya bayan ya kashe su sai Allah ya tayar da su. Wannan kuma lokaci ba kiyama aka tayar ba, Allah ya yi haka ne domin ya wato ainihin nuna wani aya da ikonsa a gabanu Isra'ila a wannan lokaci. Idan muka duba kuma aya nan da cikin suratul yani Hajji da muka kawo karashin aya, za mu je ai da Allah ya ce wa taral arda hamidatan fa iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbata, sai ce min kulli zawjin bahij zalika bi anna Allah huwa alhaq. Sai ce ai hakan yake nuna bayan mun saukar da ruwa mun raya ƙasa, mun fitar da abubuwa na tsirrai. Allah ya ce wannan shi ke nuna Allah shine gaskiya. Wa annahu yuhyil mauta, kuma Allah subhanahu wata'ala shi ke raya matattu bayan sun mutu.
Wa annahu ala kulli shay'in qadir, Allah game da komai mai iko ne. Wa anna sa'ata, sai ce lalle fa ranar kiyama atiyatun, tana nan tafe, la raiba fiha, babu kokonto akan ta. Wa anna Allah, kuma Allah ya ba'athu man fil qubur haqqan, wallahi Allah sai ya tayar da wa'inda suke cikin kabari. Sai sa wata aya ce za'amal ladhina kafaru alla yub'asu, Allah ce qul bala wa rabbi, sai ce latubu asunna thumma latunabba'unna bima amiltu. Suna da'awar cewa ba za a tashe su ba, Allah ce kul, ka gaya musu wallahi sai an tashe su, kuma sai an ba su labarin abin da suka aikata. Duk wayannan ayoyin sun ishe mu hujja ga mai kokwantan cewa akwai wata rayuwa da za a yi bayan mutuwa, to ya tabbatar da wannan gaskiya ne daga ubangijinsa, kuma ka miƙa wuya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kare mu da lafiya, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, Allah kuma ya kare mu da imani da kuma yadda da Allah ga dukkan abin da ya faɗa mana. Kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ɗauki darasi cikin wannan al'amari na wannan bawan Allah, ya zama na imanin mu ya karu, mun ƙara yadda da cewa lalle idan an mutu za a tashi.